Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo. Kamar da kuka sani, sunana Ayuba Muhammad daga channel ɗin Ayuba Technology. Barkanmu da warhaka. A yau mun kawo muku wani application mai matuƙar sauƙi kuma mai kyau wanda zai burge ku. Biyo mu kai tsaye. Amma dan Allah ina tunatar da ku, ga wanda yake baƙo a wannan channel ɗin, ya taimaka ya danna mana subscribing, sannan ya yi mana like idan bidiyon ya burge shi. Yauwa, barkanmu da shigowa cikin bidiyon. Domin ganin yadda za mu je mu nuna muku wannan application ɗin, da Allah kada ku yi skip a cikin wannan bidiyo. Sannan kuma zan ajiye muku link ɗin wannan application ɗin a description, kuma zan ajiye muku link na WhatsApp group ɗina. In za kuna da buƙatar shiga, ku shiga, sai ku join ba tare da kun ɓata lokaci ba. Sakamakon abin da ya sa zan ajiye muku link na group ɗina na WhatsApp, so akwai wanda mutane da dama ba za su samu daman shiga YouTube ba. To za ku iya shiga wannan application ɗin, wannan group nawa na WhatsApp, za ku iya samun bidiyon kai tsaye a duk lokacin da na ɗora. So kuma kada ku manta dai da Allah ku danna mana subscribing. Mun gode, mun gode. Ga nan application ɗin a nan, bari mu je mu danna shi kamar haka, mu shiga. So shi wannan fikiran application ɗin zai baka dama ne ka yi rubutu yadda kake so. Zai baka dama ka yi rubutu, kowanne kalar rubutu, kowanne kalar rubutu da kake buƙata ka yi na sirri, rubutunka na sirri wanda baka so kowa ya sani, zai baka daman ka yi rubutunka na sirri. Kamar da kuka sani, zaka zo kai wannan plus ɗin ne, ka danna wannan plus ɗin kamar da kuke gani, sannan ka zaɓi na farko. Sannan na biyu, zaka zo ka nan sama. Idan wannan kalan ya maka, fiskan kalan ya maka haka, zaka iya barin shi a haka. Idan bai maka ba kuma, zaka shiga nan ka canza. In fari kake so, in kore kake so, in ma baƙi kake so, gashi nan. In ma fari kake so, gashi nan. Kai, in ma blue kake so, gashi nan. To amma mu za mu bari kamar haka. So kamar yadda kuke gani, zaka iya shiga wannan na farko nan kenan, ka rubuta sunan abun da kake, in ma wani subject ne aka baka a school haka, kana so ka rubuta ka ajiye shi haka, ko kuma wani abu haka wanda dai yana matuƙar muhimmanci a gurinka, to zaka dai iya rubutawa. Kamar misali in subject ne haka, zaka iya rubuta haka English, misali haka English, misali nake yi. Kamar misali dai haka English haka, za ka yi rubuta English misali na farko. Sannan za ka zo nan ka rubuta topic, topic ɗin da ya ɗauka, topic ɗin da aka yi muku, ko kuma wani abu dai wanda yake da muhimmanci haka misali, za ka iya rubuta a nan gurin haka. Duk wani abun da kake so ka rubuta a nan za ka rubuta, za ka ajiye kayanka. Kuma kowane lokaci in ka zo ka za ka ci gaba da rubutunka. Za ka iya zuwa da ka yi back haka, kun ga kamar yadda kuke gani nan ya saving, ya save kenan. So in kana so ka ci gaba, ko bayan ka fita ka dawo, ka fita daga application ɗin kamar yadda kuke gani, ko da a ce ka fita daga application ɗin gaba ɗaya, idan ka dawo ka shiga application ɗin kamar yadda kuke gani gashi nan, za ka iya ci gaba da rubutunka na application ɗin. Da zaran ka danna wannan alƙalami, za ka ci gaba da rubutunka. Ko me kake so, za ka ci gaba da rubutunka. Za ka iya bin wani hanya kuma mai matuƙar sauƙi wanda za ka ɓoye application ɗinka, babu wanda zai san ka ma ɓoye application ɗinka. So kamar yadda kuke gani, abun da yasa na ce za ka iya ɓoye shi, za ka iya zuwa nan gurin freezer, kai ma za ka iya neman shi a wayanka, za ka same shi freezer, sai ka danna plus ɗin nan, sai ka tafi ka je ka nemo application ɗin kamar yadda kuke gani, ka danna OK, shikenan ka ɓoye. Babu wanda zai tunanin application ɗinka yana wannan gurin. Zai yi ta duba, ya ta duba ko ma menene. Misali wai ko ka ba abokinka waya haka, ya ta duba wani abu, ka san abokanai, wasu abokanai akwai bincike. Eh, to za ka iya ɓoye abunka hankali kwance ba tare da kowa ya san kana da wani abu ba. So wannan shine.